Abin kira ya yi kira cikin kira, cikin kira ga Ahmadu Yarwa. Abin da shi ya kira ga cikin kira ne na wannan shi ne abin faɗa, shi ne yi faɗar faɗa ce shi zan faɗa faɗar kai. Na baka rayuwa kulliya, kai wa zuciya ta jinya, ta mana nisa ba hanya. Shukan da tarbiya manya, dan shugaba halin ka Allah, kai min domin martabar da mun Ahmad Ali. A zuciya bace yaƙin sai ba ruhi na wani yake kuma ba gani ba ne da ganin ka, ko kaɗan kuma ba ji ba ne yake ka. Kuma ba hankali ba ne na gane sai kuma ba hauka ba ne zama a gaban ka. Kai dai kawai a ganka a warka, ai ladabi a samu rabonka, ai ƙoƙari a fuskance ka, ya kan ake isa fagacin ka. Ya dan ajibu kule faya wake kama sha tamfi Shehu a wadani. A cikin ka zuciya ta yi huci ta ji mauci a cikin ka ya uban barhama. Kuma ta tsaya a kai ba canji ko wuya ko daɗi ya banka yanzu na suna. Komai da kai nake bayyarwa daga kai ne na samu sirrikan barhama. Hausi ya ce yabo in yi ma, mai ban da Shehu ya yi mini nema. Karke kaje na samu salama, ya cikin kashe na na karama. Na kara lafiya sabuti zulmi shasha, sirrin kashi ya ban alkyabba. Amadani. Amadani. Waje gaban guri ba juri da shehu Ahmadu mai yarwa mun bina. Komai muke bida gwamnati da mun kira Ahmadu Yarwa ba wasu ba mu. Girmansa ya wuce lissafi, shai ne bayan mu fito ne a gaban mu. Ahmadu Ali za mu ka kai mu. In ka raba ka ba mu na san mu. Ahmad kora an mu da kanmu. Matsalar mu tana sa su shiga mu. Matsalar mu ta riga ta san ka, to ka kore ta saboda ɗan ka ba mu aiki. Ahmad Ali. Ahmad Ali. Kai ne ado da cewa tiku, to ka saba mana kwalliya da taka. Kai ne uban Muhammad Yalwa, shaida ka wallahi ɗan ka ne fa da ruhi. Kai ne tana gare ni mutuhi, ba min kai faɗi cikin salatul fati. Kai taimako gare ni fatuhi, komai da so ka ba da fatuhi. Masara ta sa ka zan tarihi. Na zo gare ka kai mun shi. Amin saboda shehin Tijjani kan mukamin sa shi.
Hasken gidan mazaje kai ne, to ashe ma hasken da shi haske na ne. A rayuwar mu ka canza ta, shai yanzu ma dai ina buƙatar canji. Wanda ya riƙe soyayyar fito ina rantse ya daɗe da samun inji. Wakilan mu shehi sasa keji. Cutar gani da ciwon daji. Sun zo gari su koma daji. Ko sun yi magani ba canji. Lallai zai shari'a Alhaji ya mutuwa cikin martabar imama. Abadani. Yanzu yanzu. Cikin takalmi suke yin kurbi. Da sunanka ya ƙi kan zatin muradi kai kulli. Filin kashin shi ne gaibi. Malin gudu malin sani. Wallahi an ta lubin lubbi. Malin hijabi ya yi hijabi. Da zuwa ne gaban ka kuduri masu nema gaban ka suna je kofansu. Abadani. Ba zai yi amsa sunan malam ba, sarki ba zai yi takama da sarauta ba, shi ko sarauki ba zai yi wanda mutunta ba, zafin nema ba za ya kawo samu ba, gausi gausi ne, sarkin mutane. Da Shehu ba za a ce wa kowa shehi ba, sai hakikan saboda kusan da shari'a ba, ba abadiya zahiri ba ta more ba, ba abadiyan saboda ne ba ta canza ba, aikin aiki ne, cancan sirri ne. Shehu ya ruwa ba zai san ta sani ba, a waya ta gando idan ana mai sharawa, ya kai kulbe ba nan ya yi ba, ya dore dore nan ba ya annuri ba, shi ne aya ne, babban suna ne. Sunan sa ba za ya sa ka gane siffa ba, siffar sa ba za ta sa ka gane zatin ba, ko marar ne ba za a mai tawili ba, kowa a gaban ka Shehu bai kuma yi ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne. Shi ba fili ba ne ba, ba tuya ne ba, shi kuma ba ɗan adam ba, ba aljan ne ba, shi kuma ba jan saba ba, ba masiruki ba, ba tarbiyya ba ne ba, ba tarbiyya ba, sunan sifa ne, zatin sifa ne. Bawa ba zai wuce mukamin bawa ba, in kuma kayan cikin mukamin ya iya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce gawa ba, in ka yi ba ashe ba za ka yi murna ba, kayan tsari ne, in kun mata ne. Ba hikima ce ta sa muke san gausi ba, ba wayo ne ba, ba rashin wayo ne ba, ni da nake son da Shehu ba wayo ne ba, wanda yake kin ka ba rashin wayo ne ba, ƙarshe fari ne, fili gaibi ne. Ba dan gausi ba da bai mai wada ba, ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba, ba dan kaso ba da ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu gance ba, sabon layi ne, cancan tsafta ne. Soyayya ta da kai ba zan maka laifi ba, ba da dalili nake ba ko ko hujja ba, ba dan a gani nake ba ko ko a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba, farkon mulki ne ko kafiya ne. Duk wanda ya so ka Shehu ba zai zage ba, duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba, wanda ya aboka to ba zai gina bauta ba, kowa kai ne kama shi ba zan waye ba, tsari ne, tsari ne. Ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, a baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kuma Shaida ne, ni ma shaida ne. Ya fara da faruwa ba ta gane ba, ya ƙarshen bayyana ba zai yi ba. Kuma duniya ce ba zai Wani
Ba fahimta ba.
Da gaske ba zan shakka ba, ba kuma buri da ke
Shaida ba,
ba neman ɗaukaka
da neman asali ba,
ba don kuma kuma ba ya son
Aikin gausi ne, na yi bayani ne.
Mai neman saduwa ba zai guji ƙofa ba, mai neman arziki ba zai mai neman lafiya ba zai In an ji sama ashe ba a yi
yi talauci ba, yi ciwo ba, sanuki ba, gausi taska ne, sannan buɗe ne.
Ya musulunci ba zai riƙe kafirci ba, a da makami muradi ya yi
jihadi ba, mai imani ba zai ki sanya sani ba,
Ba haske ni ba zan ado da
hijabi ba, hasken waila ne, zatin zafi ne.
Wanda ya san ya ashe ba zai taɓa mota ba, waye mutunta mu ne idan ba al'amarin ya faru
Gausin ba, ne ban gane ba, ra'ayin mai zobe ba.
Ba mai sado da Aka shariki, aka shariki, aka shariki, aka shariki,
Aka shariki,
aka shariki, aka shariki,
aka shariki,
Ya Abdullahi sannan Abdullahi, sai da sai ka da kai maza ke sannan
sarki, cikin sauka shi ya sa wasu latti, zuciya idan bai laifi.
sabulun wanke Yan uwa ga hutu na karɓo ya hutu, na hakikar barkuta cikin Shehu kai ne
tauhidi. na su samuwar maluti, kuma cikin daulati, ka ji kwanci ba a mutum ka samu sauƙi,
Shehu kai ne ka ga jallin suna cikin jallin zaki, ka ga doki su kake cikin da sakin layi da kai aka yi wa kowa masu harkoki ma da kai suke alfati, bayan mamaki sakan da koma titi, babu shakkar mu waɗanda ko muna kan titi, kankara ana tattali cikin
sun faɗi, fiti, cikin cewa halin ƙaunar da ya zama halati, masu ruɗi a cikin da ya zama gurbati, ya zama arabiya kamar giwar azurati, gidan shari'a don dukan cikin taurati,
Bayyanar farko a ne
ta kallon sati, rayuwar nema lokacin da ne aukati, wanda kauce waye ya kance rigar jaki,
yaban masu yabo ana gaba da tawaiti,
masu neman su sani masu laifi, masu yin gawa sun shige cikin mutuwati, masu dogon nasaba da kai su kai miƙati.
Shehu kai ne zai
Zancen kofi,
malamai yau a cikin ka ne cikin Sakirai yau a cikin da kai cikin Sakirai yau sun rikice cikin Abadiya
zikirati, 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 tana cikin azalati, neman alƙalmin sati,
Ɗalibin neman kai ne ke da cewa a cikin abayati,
ya yi kabira a zama ya yi
Shehu kai ne sirrin da na yi kai rati, maganin motsi ne da kai ya samu sabati, asabar hauka zafi ya kai ka san Allah kai da kai da kai masa baiti, sanya Abdullahi ma da
ta kallon zati, ya
Abubuwan
Shehu da dukkan da
Jawharar manya bayyanar salatin fati,
sai da kai
Ya haƙiƙa kowa cikin shiru ko sauti, ya ga dalilin ƙarshe a yau cikin alfati, alfati mai ce a yau ana ya mutu. Kan wajen da fili cikin kai da bulo, sha ya ko sha ta ke a yau da Umar kuci, sha macancan manya isar da
Rayuwa cikin saboda ta zama
Mutuwa cikin shehu na kira ta hayati.
Ranar shehu abin da ke cikin mai zafi, ya sanar ɗan suna na tsarin da amayati, tallafin mulkin sa da wasu mai malakuti, ya sanar mai nasara bisa waɗan da salati, kan dukan mai kora ya sai da wando aiki, ya sunan mai yawa sai duwar mai saiti, wanda in ya ji ba a mutum sama shi
Fatiha ba ta cika da an ce Sai uba da fadila sahibul aulati, shi ya nan da nisa cikin zuba da kuwanci, la ilaha illa
Na salati ya na karkare a wayati.
a kan nake so da Wanda na yi wa
Ma ba sa yi wa
na ga kowan gane wanda ya karo baiti, ko ka ce na ga lafiya a yan musalati, ko ka ce na ga lafiya.
Ashe kawai ba kai ne ka ɗauki tuta. Hakika ne suna mai biyar fahimta. Wannan ranar da nake ta so ni fahimta. A lokacin ranzan ne shi ke sarauta. Ashe da kai na komai yake wadata. Ashe da kai ne nomi suke fahimta. Da ɗaukakan gausi da wani kai santa. Da san ka cuta ta mai maganin ta. Da gangami ne ka gan shi ka fahimta.
Sai mazaje mai sarka da sarauta. A so shi ya isa zancen sani a barka. Hakikanin yau shi ne hakikanin ta. Shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gata.
Wani sabon annabi sakar da fahimta. Musamman aiki ne shi ne suturta. Ka je ka duba bayanan sa ka yi bita. Annabi shi ne ya zama abin fahimta. Ya fara komai a gidan ka ya fahimta. Kuma sai ya shafi sai gajarta. Kawai kusan sai kai wanda ya makanta. Wanda zai ja sai wanda ya gudunta. Cuta da zafin ƙaunar kana sananta. Rijiyar soyayyar kana shige ta. Ina ta bayyana ƙaunar kana da kwanta. Ko in wutar soyayya ya kona fata. Ka je da samun gina ne ya rabauta. Ka kinka kai kai ne na abin da ta.
Wutar kiyayya sama a saka kashe ta. A rayuwata ina mura ka sai ta. Ka sa cikin
Masu yaban kai ka daita. Ka sa cikin masu yaban kai ka daita. Ka sa cikin masu yaban kai ka daita. Ko za ka kama mazajen ka ka sake ta. Me da zai shiga ba wanda ke ganin ta.
Sai dai kawai
ka ji ka a cikin ta.
Abin da ne bayan ni ne na je gidansa, abin da zo kuna ni na je wurinta, abin da kama na raji na shige ta, ba zan ji kaya ta fita ba a bayyanta, ka kama
Gausi duk mai sama kamar ta. Zace cikin hikima ne awon fahimta. Kamar rawa ne juyi maza da mata. Ka samu sirrin ƙaunar ka ba kamar ta.
Mutanen sakwara ya siyasa, yana da sunan mabiyansa ya wahalta, abin ginin gasar ta yana ganinta, yawon gari ganin za a je a mota, a sanya kaya a jaka
A sa cikinta.
Da shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane shehu ta Ko in karanta rubutun da ya rubuta, ko in bi littattafai da ya yi bita, ko in bi bisa lamarin da ya gabata, shiru kawai ta da maganar rufeta.
mai kyauta.
Wallahi dan fairin shehu ba ya sata, wallahi dan fairin shehu ba ya sata, wallahi dan fairin shehu ba ya sata. Ko in juwa ya zai tafi ne ya faita, amma a yau wasu sun ja ana
ta fita. Wasu a kan fairar an ga halinta.
Makaryata ne ba sa mabiyanka, almajirin shehu an san shi ke da sabunta, domin da barkin daidai da ya barta, ana saboda isar ba da ba da ɗanta, da siri kai da
Ka ɓoye a mai gidanta. Ko rashin ne na irin su manta. Ka tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta. Shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta.
Mu ƙara ƙarya ga gaskiya mu binta, a kai abokan da samu mabiyanta, mu yaya zawiyar shehu kar mu barta, mu daina sallah da zuwa mu
Sa cikinta. Mu daina jayayya mu kuma gabata. Kana idan ya fito babu mai tare ta. In ka ga inuwa ta bayani ganin ta. Ko su ga taimaki mai san kai a wahalta.
Ka bani sirrin su
Da ya suturta.
Wasu ya goge kaushin gaba da baka, a ban muhalli na zama a bani mota, a ban wadatacce wanda za na huta,
Da kuka ta kiyayya kada kushe ta.
Yare.
Ya ga gobe ya dabta cikin da bana zako faɗi. Ashe Ali ya rabu ni ban sa Allah da sanin bilkoni. Ya zama ya ki karɓa kawai an kashe mutum jari. Dalilin kamar da fara cikin sanar abu babu saɓani. Ya zuciyar mutane daga rayuwar sarta wanda ya yi launi. Kusanni suna maɗaukaki mai kusa da shaida biya da shaida. Ya yi nisa cikin sani wanda ke buƙata ya duba Qur'ani.
Ya yi ya razumi ke maka
Ya ali mai rauni.
Idan ka kalli suke karanta ba sai ka ɓoye a kokuwar
Hakuri duniya da wasu ina kamar shewa da zamani. Magana kan shi su bi kwanciyar su tashin sa da
Ya
Ya yi a matsaya ta da
kaga kaga shehu
Lokacin da aka gani da shi zai ba ta ita kuma samani.
Idan wani kawun na kamar
Alimin sallama da imani.
Ma'ajiyar
sa ce fitar ma da dama Allah da wanda bai rauni.
Ya
Ma abin da saukar da ma'ana ta fitar da bado.
Magana
Ta ya da yaushe mu kama Allah mu ƙyale mutane.
Ya
Shi suka can ta suna ayo ganin su shi ne ya zama da ni na
Ya
Shari'a ce ta zama ikonsa a cikin lafiya zama faɗi.
Ya
Yanzu wuri a baki ne mai a shani mai ya tare shanoni.
Ya
Da kai na da tallafi na ya iya aka rabi.
Ya
A
Tafakuri na tun gabanin samuwa ba
wanda ke yi wanda kai marhaba. Sanadi da kunce sun yawaita gare ni a na da na bayan kawa zan kama.
Dandali daga sallame da
Mutuntunu domin mutuncin Muhammadan Allah. Ban sitira ga wata ɗaruri na da kai. Kowa ya sauke da gaske bayan dama.
Ka san kana ji na gabanin
Faɗi gausar baraya ba ni kan yancewa. Kowa da kama da na yi miki sai ga. Da gajiya ya sai barhama. Na kare kowa shehu na yi ko da kai ƙarfi ya barhama inda da himma. Yau na nake gun mai akwai ba fargaba. Ka samu komai na fita da kima. Baka tambaya bai baka domin ya isa balle ka roƙa ya abin zai koma. Na tabbatar da abin da ruhi na yake. Kake cikin kafin gidan mai nema.
Barhama ga babanka mai rauni yana
neman gudun ya barhama. Barhama wannan san ka duk tsananin wuya. Dan duniya barhama har da kiyama.
Sharan hawaye na da Allah ya
Yadda mai tausayin ƙarami ya sa shi girma. Ya san abin da yake nufi tun babu ni. Ka sai mun bayan ka ya barhama.
In nake cikin
ƙaunar ka ya mai dukkanin tsare ni da dama. Kuma da ke so zan yi ban da abin da zan yi gaba da yan maka
hidima barhama.
Ya shehu kowa ya guje na duniya kai ne kawai kawai garan barhama. Wallahi na dace da samun sanduna mai da mai mulki bidayin noma.
Na ba da ruhi na da kalbi na gare ka Ta isa shi sai ni barama na shehu kai da sitira mun sitira ka sitirta na biyu ya zama mai girma. Yau masu ban sun daina ban ya sayi ni ya san yana kallon abin da cewa ya sayi ni ya murshidi ya kari ya haɓaka ne masu bin alfarma na da kusa maka ya doshirwara da sai ƙarami da sashi girma ni da kai da kuje a ya doshirwara ya barhama ya barhama ya shehu da wasu shirin abubuwan ya da kai dan sanda wani kushe mai girma.
Domin
Da ya mota ga yayin damuwa dan lakabin sa da martaba da karama. Rai sana awon shehu samun nutsuwa ta kafin da take bida na yi ba. Rai shehu salamu wasai mai yawa na kadai lafiya barhama. Ya shehu dan da baki ta ne kamar ladabin cikin koyin ba. Dan sai ma'arifi da na yi mariya. Wannan bai wannan bai yi ba. Kai da kai na kai ya ga wasu wala ne ma nake da ke sanya.